Sa ita Fatiha tana da girma, kuma sirri ne mai girman gaske. Wannan sirrin Fatiha tun daga zamanin manzon Allah. Fatiha tana maganin guba. Mutumin da aka bashi guba ya ci ko ya sha, yana yanayi kamar zai bar duniya, to a ɗauko ruwa ka tofa ka bashi ya sha ka gani. Ka karanta Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ka karanta da niyya, ka tofa ruwan ka bashi, wannan guban ba zai tasiri a jikinsa ba. Shi dai kawai sirri imani ne. Domin haka ya faru da sahabban Annabi Muhammadu. Sahabban Annabi ne suka yi tafiya wani gari. Da suka tafi, sai zama sun yi tafiya sun rasa abinci, suna cikin halin yunwa, kuma dare ya musu, gashi jeji. Sai suka samu wani gari, sai suka je garin suka ce, mu baki ne matafiya, za mu wuce, muna neman a taimaka mana. Sarkin garin ya ce shi bai yarda da wa'annan bakin ba, kawai a yi da su can waje. A kore su da garin, aka kai su wajen gari. Tsakan dare suna cikin bacci ko sai suka ga an zo ana neman su. Da aka zo sai aka ce musu, mun zo mu same ku ne, a cikin ku akwai wanda ya san maganin maciji? Ɗaya daga cikin sahabban Annabi ya ce, eh, na sani. Sai aka ce, to ana neman ku, gobe ku zo. Ashe a tsakan daren nan wani maciji ne, bakin maciji, ya je sare sarkin, sai aman jini sarki yake, mutuwa kusa mutuwa nesa. To wannan sahabi da aka zo a Shagari, sahabbai suna ta mamaki, wani ka san maganin maciji? Wallahi na sani. Ana zuwa ana ganin ina maganin, to yace a kawo mai ruwa a kofi. Ana kawo ruwa a yar tasa, kawai sai karanta bismillahir rahmanir rahim, ya soke Fatiha, sai tofa Fatiha a ciki, kawai sai ba sarki sha. Sarkin yana sha, kawai sai aka ya tashi. Da yana kwance ba magana ba komai, alamun kawai zai tafi, sai gashi ya tashi garau, kawai ya tashi ya miƙe, ce a ai wayannan bakin manya ne, a ai yanzu a ba su gida, a ba su mazauni, a musu biyan bukatunsu na iya lokacin da suke so kafin su tafi. Su kuma sahabban nan ba san me ya karanta ba. Bayan sun fito lokaci ya su tafi, an tara musu kayan abinci. Wasu suka ce, to wallahi mu kan wannan abincin ba za mu ci ba, don sai an gaya mana me aka yi. Ya ce, kun san mene? Suka ce. Ya ce, Fatiha fa na karanta kawai na tofa na bashi. Wasu suka ce, to kaga yanzu ma bala'in yafi, ya za a sai da Qur'ani? Mu bara mu ci abincin da aka sai da Qur'ani ba. Wasu suka ce, a mu kan za mu ci naman mu, sai mun je wajen manzon Allah, abin da Annabi yanke hukunci. Ana isa wajen manzon Allah, an zo da kayan abinci. Sai suka samu manzon Allah, suka ce, ya Rasulullahi, wannan abincin wani abu ne ya faru muka zo da shi. Manzon Allah ya ce, me ya faru? Suka ce, kaji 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 kaji. Annabi ya ce, ina yake? Aka ce, gashi nan. Manzon Allah ya ce, wa ma adraka annaha ruqya? Wa ya sanar da kai Fatiha makara ce mai karya dafi? Wa ya sanar da kai Fatiha mai karya magani ne? Manzon Allah ya ce, ni ma ku bani daga cikin abin da aka ba ku, ni ma in ci. Wannan daga nan ne malamai suka tabbatar da cewa Fatiha sirri ne wanda take maganin guba. Shi yasa duk wani abin da ya lalace maka, idan dai abu ne musamman na rashin lafiya, to kana yawan tofa Fatiha a cikin ruwa kana sha. In ba a san maganin ba, Allah zai ma magani. Allah ya taimake mu. Amma wanda bai imani da shi ba fa, eh, tofa Fatiha kamar ya tofa sangaya a ruwa, kuma haka zai tofa ya tashi a haka. Saka wanda ya imani da Alqur'ani, Allah zai bashi ladan, kuma Allah zai masa abin da yake nema. Allah ya taimake mu. Na'am.
وذخرها له دون الأنبياء.
Allah ya tana da Fatiha ne wa Annabi shi kadai. Sauran annaba ba a ba su Fatiha ba.
وسمي القرآن مثاني.
An ce Qur'ani din shine masani.